Ila sama'i duniya, an hawa da shi zuwa saman duniya. Wa min sama'i duniya, daga saman duniya, na ma daga nan misali abin da ya gabata. A hadisin Ibn Mas'ud, wanda bi aka tuke da ni ila Sidratul Muntaha, zuwa magaryan tukewa. Wahiya, ita magaryan tukewa nan, fi sama'i sadisati, tana sama na shida ne. Ilaiha, zuwa gare ta ne, yantahi ma ya arju, duk abin da yake hawa daga ƙasa bakin iya wurin yake tsayawa. Fa yuqbalu minha, ake karɓa da gare ta. Wa ilaiha, zuwa gare ta ne, yantahi ma ya arju, abin da yake saukowa, min fawqiha, daga saman. Fa yuqbalu, a karɓa, minha, daga gare ta. Qala ta'ala, Allah ce: iz yaghsha sidrata ma yaghsha, yayin da ya lulluɓe magaryan tukewa, ma ya gasha, abin da yake lullubewa. Kala ya ce shi wannan ma ya ɗin nan firashin shimfiɗa ne min zahabin, na dinari. Akwai a cikin ruwayan Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yana cewa min ɗariƙi, daga hanyar Rabi ibn Anas, wakila an ce li hadhihi sidratu, wannan magaryan tukewa nawa ne, yantahi ilaiha kullu ahadin, kowane mutum nan yake tukewa, min ummatika, daga al'ummanka, khala, wanda ya wofanta, an sabilika, gabarin tafarkinka. Wahiya, ita ce asidratu, magariya, almuntaha, abin tukewa. Ya kharuju min asliha anharun, korama daban-daban yake fitowa daga koramunta, daga asalin da tushenta. Min ma'in, akwai sashin da ruwa ke bulbulowa, ruwan nan gairi asinin, ba gurɓatacce ba. Wa anharun, da wani korama kuma duk daga wannan, min labanin, na nono, lam yataghayyar ta'muhu, wanda ɗanɗanonsa bai taɓa canzawa ba. Wa anharun, da kuma wani ƙoramu, min khamrin, na giya, giyan nan ba irin na duniya mai bugarwa ba, lazzatin, mai daɗi, lisharibi, daga masu sha. Wa anharun, da wasu ƙoramu, min asalin, na zuma, musaffan, ƙalautacce, ba datti a ciki. Wa hiya shajaratun, wannan Sidratul Muntaha nan itaciya ne, tsawonta yasiru rakibu fi zilliha, wanda yake hawan dabba ya ce yana so ya ga ƙarshenta zai yi tafiya a ƙarƙashinta 70 aman, shekara 70, saboda girmanta da faɗinta. Wa anna waraqatan minha, cewa ganye ɗaya na Sidratul Muntaha ɗin nan, muzillatun khalqi, yakan yi ma halitta duka inuwa. Fagashiyaha nurun, wani haske lulluɓe ta. Wa gashiyatha mala'ikatu, mala'iku suka lulluɓe ta. Qala, ya ce fa huwa, shine qawluhu, faɗin Allah ta'ala, iz yaghsha sidrata ma yaghsha, mala'iku sun lulluɓe ta. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya ce ma annabi: sal, ga ka ya Sidratul Muntaha, roƙa, me kake so a yi maka? Faƙala, ya ce, ya Ubangiji na, innaka ittakhadhta Ibrahima khalilan, ka zaɓi Ibrahim badaɗi, wa ataitahu mulkan, ka ba shi mulki, aziman, mai girma. Wa kallamta Musa, kai magana da Annabi Musa takaliman, magana. Wa ataita Dawuda, ka ba Annabi Dawuda mulkan, mulki, aziman, mai girma. Wa alanta lahul hadida, ka tausasa bakin ƙarfe ga Annabi Dawudu. Wa sakharta lahul jibala, ka hore masu duwatsu. Wa ataita Sulaimana mulkan aziman, ka ba Annabi Sulaiman mulki babba. Wa sakharta lahul jinna, ka hore mashi aljannu, wal insa, da mutane, wa shayatin, da shaidanu. War riyaha, ka hore mashi iskoki. Annabi Sulaiman iska ke ɗaukar shi da shi da rundunar yaƙinsa gaba ɗaya. Wa ataitahu, ka ba shi mulkan, mulki, la yanbaghi, wanda bai kamata, li ahadin, ga mutum ɗaya ba, kamar yadda yake cewa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Wa allamta, ka sanar da Annabi Isa at-Taura wal Injila, da Injila. Waja'altahu, ka sanya shi, yubri'ul akmaha, Annabi Isa alaihi salam yana warkar da akmahu, ma'ana akmahu mutumin da aka haife shi ba ido.